Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda na fi umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda cikin minti ɗaya rak jama'ar gidan sun bayyana. Abinka da babban gida, nan da nan fa hankula suka tashi, gida ya ruɗe da ihu, da ƙyar aka samu mutum uku masu ƙarfin hali suka ɗauke ta zuwa motar baba, wato mai gidan, wanda ke ofis ɗinsa na cikin gidan da ke can ƙarshen gida. Ba takalmi ya tako yana salati, kuka nake yi don na kasa ba da amsoshin rubdugun tambayoyin da ake yi min. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ina kuka na kira daɗi na faɗa masa sama-sama. Ba a yi minti 30 bai iso asibitin da muke. Kowa ka gani a gurin hankalinsa a tashe yake. Sai yamma likis ta farka, aikuwa sunana ne a bakinta. Hafsat, Hafsat, Hafsat zo nan. Sa'a ta ce, ashe baban zaɓa nake jinki a jinina. Ashe Hafsat jika ta ce. Gaba ɗaya gurin sai kallon kallo, ga alamu kowa mamakin kalamanta yake yi. Da sauri likita ya zuƙo ruwan allura zai mata. Baba ya dakatar da shi da faɗin, a'a tsaya, me ke faruwa ne? Wace ce Sa'a, sannan wace ce Hafsat? A hankali na zayyane masa abin da na sani tun bayan zuwa na har komawa na gida, na kwaso hotuna na nuna mata da yadda ta faɗi. A hankali fuskar baba ta sauya ya ce, haƙiƙa biri ya yi kama da mutum. Hafsat ‘yarsa aji karɓa manga, ina hotunan? Ya yi maganar ne tare da zubo min idanuwansa, sannan ya ci gaba da faɗin, haƙiƙa gaskiyar mama ce, wannan ƙwayar idon naki na mahaifiyata ce, Allah ya ji ƙanta da rahama. Mutanen da ke ɗakin wanda ke cike da mamaki suka amsa masa da cewa amin. Ya nuna ƙafata yana cewa waɗannan yatsun kuwa na Sa'a ne, ‘yata jalli ɗaya jal a duniya. Abin mamaki sai ga hawaye na bin kumatun baba. Ya jawo ni ya rungume ni yana kuka mai tsanani. Ashe har an samu wanda ya kira daɗi na. Juyawar da zan yi na hangi shigowarsa ɗakin. Baba ya riƙe ni da ƙarfi yana faɗin, ina Sa'a, ashe zan ƙara jin labarinta da raina? Gaba ɗaya zuciyata ta rikice, sai na koma tambayar kaina da kaina. Waɗannan mutanen da nake zaune da su ashe jinina ne, kakannina kuma. Kawai sai na ji hawaye na bin kumatuna. Na zara jikina daga jikin baba ina faɗin, godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah wanda ya nuna min wannan rana ta haɗuwa ta da iyayen mahaifiyata. Na goge hawaye na ina faɗin, Sa'ana nan da rai. Na faɗa jikin mahaifina wanda ya ji gum ina faɗin, Dadi, Allah ya taƙaita mana wahala, ashe kana tare da kakannina ne baka sani ba. Allah na gode maka. A hankali daɗi ya riƙo hannayena zuwa wurin baba kai tsaye ya ce, haƙiƙa Allah shine abun godiya, Sa'adatu na nan da ranta, yanzu haka tana gidan mahaifina a Najeriya. Baba ya faɗaɗa murmushinsa, hawayen farin ciki na zirara a kumatunsa yana faɗin, a yau ba gobe ba nike son in ga titita. A daidai nan mama ta miƙe ita ma tana faɗin, Ƙafata ƙafarka. Dadi ya maza ya matsa inda maman take yana faɗin, ku kwantar da hankulanku, in dai Sa'a ce ba za ku Najeriya ba. Bari in kira Bamalli idan ba su taso ba ya je gida ya taho da ita. Nan da nan ya zaro waya ya fara danne-danne, ƙara ɗaya na biyu aka ɗauka. Da yake ya saka shi a handsfree ne, sama-sama suka gaisa. Ya ce, ka taso ne ko kuwa kana Najeriya? Ya ce, wani abin ne? Akwai wadda za ka ɗauko ne daga nan gida Jama'are. Ya ce, kash, gaskiya ina Abuja yanzu haka ma nan da minti 30 jirginmu yake shirin tashi. A haka suka yi sallama da Bamalli, aka rubuta wa mama sallama. Tare da ɗungumowa gaba ɗaya muka dawo da ita gida cike da murna. Mun dawo sun tarar da gida cike makil da 'yan uwa da jama'ar gari. Labari ya watsu cewa an samu labarin Sa'a. Anti Zubaida ta sha mamaki ƙwarai jin cewa su mama kakannina ne. Bayan ƙura ta lafa muna babban falo ni, baba, daɗi da Anti Zubaida wanda ta zo taya su mama murna. Baba ya dubi daɗi yana faɗin, Allah mai yadda ya so, ashe Hashim ɗana ne. Hakika na yi matuƙar farin ciki da kasantuwarka a matsayin sirikina, amma kuma baka taɓa faɗa min kana da wata mata a gida ba. Dadi ya sanar da kansa ƙasa. Mama ta ce, ɗago kanka, mu fa ba surukanka ba ne, iyayenka ne. Wallahi har abada ina alfahari da kai a matsayin ɗa. Nutsuwarka da tsare gaskiya shi ya ba mu damar amincewa da kai. Muna jinka kamar ɗan uwanmu na jini ne. Ashe ba kama ba ne, ɗa ne ma. Ina alfahari da kai a kullum Hashim. Ta ƙarisa maganar ne tana hawaye a yayin da daɗi ya shiru kamar ruwa ya ci shi, sam ya kasa wani motsi. Aka bar mu ni da Anti Zubaida muna ta kallon kallo. A haka baba da mama suka yi ta yabawa da halayen daɗi, suna kuma faɗa min dalilin dawowarsa nan Chadi. Da ƙyar daɗi ya iya yi musu sallama kansa na ƙasa. Anti Zubaida ta miƙe tana faɗin, taso mu tafi Hafsat. Kalaman anti sun bani mamaki ƙwarai, ko da yake tun da muka dawo asibiti na lura ta canza takunta tsakaninta da ni, tana ta min murmushi tare da shishige min. Ko motsawa ban yi ba balle in bi umarninta. Sai mama ce ta tanka ta tana faɗin, anya kin yi adalci a nan kuwa, ko dai zolayar mu kike sanyi? Anti je murmushi tana faɗin, mun ba ku aranta yau, gobe za mu zo da sassafe mu tafi da kayan mu. Mama ta jawo hannuna jikinta tana faɗin, ku nemi kayan ku dai a gaba, wannan kuma ai ta zo kenan. Gaba ɗaya suka saka dariya, da haka Anti Zubaida ta musu sallama. A washe gari tun da duku-duku daɗi ya shigo ya mana sallama kan zai tafi Najeriya ya taho da mamana. Nan fa su Hajiya suka yi ta sanya masa albarka tare da addu'ar neman tsarin hanya. Har ƙofar gida ne masa rakiya cike da murna. Zagawar mamana bayi har sau uku don kuwa bai yi mata bayanin komai ba. Ya dai ce ta shirya ne za su tafi Chad gobe. Ita mama duk a tunaninta ne ko dai na mutu ne ko kuma rashin lafiya mai tsanani. Da ya ga hankalin gidan ya tashi ne ya wa gwagggo bayani sama-sama. Lokacin su Bilkisu duk suna makaranta, don haka su biyu suka taho. Yadda na ga mama na wujiga-wujiga ya sa na tsorata sosai. Daga nesa na hango ta tana ta 'yan dube-dube, a yayin da babana ke gaba tana biye da shi a baya. Na zaga ta baya na nufo a guje ina ihun murna, na rungume ta take ce min, Hasu kina lafiya? Nan ta shiga dudduba jikina, na ce lafiya lau mama. Ta ce to me ke faruwa ne? Yanayin yadda take tambayar da kuma kallon da na ga daɗi ya min, na san bata san komai game da abin da ke faruwa ba. Don haka sai na raɓe kaina a jikinta, na amshi 'yar jakar da ke hannunta ina faɗin, sannunku da hanya. Ya kuka baro su? Ina su Bilkisu? Kai mama, ko auta baki ɗauko mana ba? Ta ce duk suna makaranta muka taho. Na ce to shi kenan, amma har yanzu ba a yi hutu ba? Da haka muka ƙarisa tangame man falon gidan. Hajiya na kan darduma tana lazimi, muryar Sa'a kaɗai ta ji wadda ta sallama ta miƙe da sauri tana faɗin, tsarki ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Haba, nan da nan Sa'a ta dafe ƙirji tana faɗin, umma na, wai dama zan ƙara ganinki? Wallahi na yanke ƙauna da sake haɗuwar mu, shi yasa na cire wa raina komai.
Ta ƙarasa da sauri ta riƙe mama wadda tuni ta yi mutuwar tsaye. Dadi na ganin sun fara kuka ya juya da zummar zuwa gida don sauke farali. Cikin ƙanƙanin lokaci gida ya ruɗe ga titi. Haka baba ya dawo masallaci ya tarar da Sa'a da mama, kowa mamaki yake yi da al'ajabi, don kuwa ba a taɓa tunanin mama na na raye ba. A ranar fa gaba ɗaya mu ido biyu muka kwana a tafkeken falon nan. A zahiri ba zan iya fasalta irin farin cikin da mutanen nan uku suka tsinci kansa a ciki ba. Kai ba masu su kaɗai ba, har da masoyansu. Kuka kam an yi shi har an gaji a gidan nan. Sama-sama Dadi ya labartawa Bamalla abin da ke faruwa. Don haka a washe gari ya zarto daga Ghana zuwa Chadi don taya iyayen gidansa murnan wannan abin al'ajabin da ya faru da su. A ranar da ya iso gaba ɗaya muna falo, yadda ya ido biyu da Sa'a a matsayin 'yar Bamanga ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Da aka nuna ni a matsayin 'yar Hashim kawai sai gani muka yi ya cire hula zufa na bin shi. Babu wanda ya san dalilin yin hakan daga ni sai mama. Gaba ɗaya ya shiga ruɗani har saurin tambayar Dadi yake yi da cewa ya aka yi wannan, ya nuna ni da yatsa, ta zama 'yarka, wai me ke faruwa ne? Ni fa ban gane ba. Dadi ya ce masa kamar yaya, wannan Sa'adatu da kake gani ita ce 'yar Alhaji da aka taɓa sacewa shekaru masu yawa da suka wuce. Ya ce na ji. Ya nuno ni tare da faɗin ita wannan fa, ya ce wannan 'yata ce Hassu. Ai kuwa ka san ta ma, mun taɓa iske ka a hotel wata rana ni da ita. Ya yi saurin katse shi da faɗin ikon Allah sai kallo. To ai wannan, ya nuna mamata, ita ce mahaifiyar takwaranka Hashim, matata ce. Gaba ɗaya ɗaki sai aka hau kallon kallo a yayin da mamana ta sadda kanta ƙasa. Da sauri na miƙe zan fice. Maman mama da yake haka na koma ce mata tun bayan zuwan mamana. Ta buɗe baki ta ce ina zaki, zo nan. Ta latsa wayan kiran Alhaji. Abin mamaki baya ƙarewa. Matsawar kana raye, gware ya zo a yi komai a gabansa. Don ni ƙwaƙwalwata ta fara cika, ba lalle ba ne ta iya ɗauke komai. Ikon Allah. Abin da maman mama te ta nanatawa kenan. Bamalli ya ci gaba da kallon Dadi yana faɗin amma ya aka yi Hassu ta zama ‘yarka ne? Tambayar ta ba wa Dadi na mamaki, ba ma shi kaɗai ba har da maman mama. Ni kaina sai da na ji zufa ya fara gangaro min ta ko'ina a jikina. Daidai lokacin da baba ya shigo, babana ya fara magana kamar haka. Gaskiyar masu iya magana ce da suka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Hakika tun ranar da mama ta gano Hafsat a matsayin jika, na san dole ko ba daɗe ko ba jima wannan rana na nan zuwa. Don haka ne ma na tabbatar duk ran da kuka ji abin da ya haɗa ni da ‘yarku, mutunci da amanar da ke tsakaninmu ta kau. Ɗakin ya shiru na wani lokaci wanda shi ya ba wa Dadi na damar ci gaba da labarinsa. Nan ya fara da ba da labari tun farkon zuwan Sa'adatu gidansu, kawo riƙon da aka yi mata, ƙaddarar da ta gifta a tsakaninsu, gudun da Sa'a ta yi har zuwa ciwon alƙalin alƙalai, da dawowar Hassu a karo na biyu cikin dangin alƙalin alƙalai, da yadda aka amshe ta har zuwanta nan Chadi gurinsa. Kafin ya gama, mama ta jiƙa hankici da hawaye. Shi kan Bamalli ya ruɗe ƙwarai, duk kuwa da esin da ke faman aiki a kusurwoyin ɗakin ba su ishe shi ba, sai zufa yake gangaro masa. Ya kasa haƙuri ya nuna Dadi da yatsa yana faɗin, ban san haka kake ba, ashe ba laifin Sa'a ba ne, ka ja na ƙi aminta da ita, ashe yaudarar ta kai ka samu muka yi aure da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga nan Bamalli ya fara ba da labari tun haɗuwarsu da mamana har rabuwarsu zuwa komawar aurensu da ƙara rabuwar da ya yi da ita zuwa can. Mama ta fasa wani dogon salati tana sanar da Ubangiji. Baba Bamanga ya fusata yana faɗin mutanen banza, mutanen wofi. Ai ban san da irin ku nake mu'amala ba sai yau. Ku tashi ku bar min ɗakina, tsakanina da ku Allah ya isa. Da sauri mamana ta tashi ta kama kafar baba tana faɗin kada mu yi haka babana, idan Hashim ya yi maka laifi shi Bamalli me ya maka bayan taimakon da ya yi min?
Ya ce, a'a uwata, waɗannan mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba ne. Ya yi shiru zuwa can kuma ya ce, Bamalli ya wulaƙanta min jika. Ta ce, ba ka da hujja baba, tun farko ya faɗa min ba shi ba abin da na haifa, kuma ni ma ai ina da laifin ƙin faɗa masa gaskiya da na yi. Sannan ka duba alkhairin da ya min bayan ya ɗauko ni ban san inda nake ba. Har su kuma sun ce ba za ta yi karatu ba, da yake faɗar su ba faɗar Allah ba ce, ba ga ta yau da kwalin masters ɗinta ba. Shi ma Hashim baba, ka yi masa haƙuri, ka ɗauka ƙaddara ce, babu yadda za mu yi. Kuma bayan ya gano ‘yarsa ya amshe ta hannu bibbiyu, bai guje mu ba. Ko a baya-bayan nan ya yi min taimakon da ko ɗan uwana sai haka. ‘Ya'yana huɗu fa ya ɗauko ya ajiye a gidansu yana biya musu kuɗin makaranta. Ga kuɗi da ya bani masu yawan gaske wai in ja jari. Ga kuma irin riƙon da gidansu suka yi min tun isa ta Najeriya, har abada ba zan manta da su ba. Baba ya shiru bai ce komai ba, don haka ta ci gaba. Baba, ka yi haƙuri, ka kuma gode wa Allah da ya dawo da ni cikin ku lafiya. Yadda aka ɗauke ni aka kai ni ƙololuwar daji ni kaɗai, ba gida gaba balle gida baya. Duk wasu kalaman haƙuri da ake amfani da su babu wanda Bamalli da Daɗi ba su yi ba, amma Alhaji ko ido bai ɗaga ba balle ya san da zamansu. Abin mamaki, duk tsanar da na yi wa Bamalli, ganin magiyar da yake yi ya sa na ji wani iri a cikin raina, balle kuma Daɗi na wanda nake ji kamar in fasa kuka don tausayinsa. Maman mama kuwa sai karkaɗa kai kawai take yi tana share majina da hawaye. Sai da baba ya miƙe ya fice sannan suka koma wa maman mama. Bata kula su ba illa tashi da ta yi ta ba su guri. A nan kuma Bamalli ya dawo gare ni yana ce min, ki yafe min Hafsat, haƙiƙa na san na yi kuskure. Na ce masa babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ni ma na bi bayan su maman mama, daman ita ta hana ni in tashi tun farko. Na bar mama na ita kaɗai tare da Daɗi da kuma Bamalli. Abu wasa kamar gaske, Alhaji fa ya yi fushi, fushi mai tsanani da su Daɗi na. Haka suka dinga kawo mai mutanen da yake jin kunya don su ba shi haƙuri. A yayin da da yawa 'yan uwa ke nuna masa wannan ba wani abun ɓacin rai ba ne, ya gode wa Allah ma da irin haka ta faru. Da haka da haka dai zuciyarsa ta sassauta, gida ya ɗinke da 'yan uwa da abokanan arziki. A wani dare muna zaune ni da mamana, maman mama tana ƙara bata labarin rayuwarta a yayin da takan share hawaye lokaci-lokaci. Zuwa can sai muka ga ta ɗaga kai sama, wai ashe haɗa baki aka yi da abokanan zamanta su biyu aka sace mamana saboda baƙin cikin irin soyayyar da dangi ke nuna mun. Alhalin su ba su haihun ba, shine sanadiyyar rashin lafiyar mahaifiyar Alhaji har sai da ta rasa ranta. Mamana kuma ta kamu da ciwon hawan jini. Su kuma a cikin mota suna kan hanyar zuwa gurin malamai suka yi hatsari. Uwar gidan Alhaji ta rasu, wanda Hajiya ke binta kaɗai ta tsira bayan ta kakkarye ta jijji ciwo, aka dawo da ita zuwa asibiti. A lokacin ne take faɗa a gaban kowa cewa su suka biya aka zo aka sace mamana cikin dare aka kai ta daji. A burinsu na son namun daji su cinye ta. Kwanan Bamalli 6 ganin Alhaji ya haƙura ya samu ya koma. Bayan sati 3 sai gashi da Hashim da Halimatu sun girma sosai. Halimatu na ajin farko a jami'ar Ghana, tana karanta ɓangaren lafiya, a yayin da Hashim ke aji 5 na sakandire. Gaba ɗaya sun canza, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da hutu ya ratsa jikinsu. Wai, ka ga murna kuwa? Gaba ɗaya gida ya ƙara karaɗewa, farin ciki ya ƙara bayyana, sai son barka, inda duk baba ya saka ƙafa Hashim na biye da shi. A yayin da Halimatu ta zama 'yar jakar ratayawa ta, yaya kaza, yaya ta kaza. Su Halimatu ba su daɗe ba saboda makaranta. Satin su 2 da komawa, mamana ta fara shirye-shiryen zuwa Najeriya. Su baba suka yi tsalle suka ce babu inda za ta, aka yi ta yi. Ita dai ce musu ta yi ‘ya'yanta za ta kwaso, da ba su san ta taho ba lokacin suna makaranta. Su kuma sun ce babu inda za ta, don in ta tafi ba su san ranar dawowanta ba. A kullum Muktar da Al'amin maganarsu guda ce, aure.
Tun ina wa Al'amin ƙaryan zuwa Najeriya har na zo na daina ɗaukar wayarsa. Duk da a baya na so zuwa, sai kuma ga abin da ya faru. Dadi kuma yanzu ya hana ni, ya ce gurin wa zan je tun daga mamana. Ko da aka tashi bikin Ni'ima ba yadda ban yi in je ba, amma ƙiri-ƙiri Dadi ya hana ni. Haka Farida ta haihu ita ma shiru, a bisa dole dai na haƙura ba inda na so ba. Anti Kausar da su ahalan kuwa har sun yi fushi da ni. Mama na kam ta ƙosa ta ga na yi aure. Tun Dadi baya damuwa har ta cusa masa ra'ayi. Don haka su Hajiya ma sun shiga maganar cewa ya kamata in fitar da miji. Dama kullum nacin Muktar na kan in bashi fuska ne ya fito, ni kuma na ƙi saboda ina neman hanyar warwarewa da Al'amin kar ya ɗauke ni a matsayin mayaudariya, na hana shi zuwa ganin iyayena, na amincewa auren wani. Ganin babu yadda zan yi yasa na kira Muktar a waya na ce ya je ya nemi aure na gurin mahaifina. Haba daman mai neman kuka, kai ka ce bai taɓa aure ba saboda zakwaɗi da murna, har kashe wayar na yi. Satin da muka yi maganar ya iso Afirka, a Chadi ya tsaya, duk da zuwan shi biyu gurina, amma wannan na musamman ne, don kuwa ba baƙona ba ne, wannan karan baƙon Dadi ne. Anti Zubaida tuni ta sa an shirya masa tarbar babban baƙo, don kuwa yanzu lafiya lau muke da ita tun bayan gane kakannina ta kama ni ta rungume. Dangi sun ji daɗi gaba ɗaya kasantuwar Muktar ɗan Najeriya ne. Tambayoyin da Dadi na yawa Muktar da irin amsoshin da ya bashi su suka tabbatar masa da lalle ya samu siriki irin wanda yake so. Daga nan aka ɗauke shi zuwa gidan su Baba. Nan da nan aka zagaya da shi saƙo-saƙo, lungu-lungu na gidan. A washe gari Dadi ya kira gida Najeriya ya faɗa musu kamar yadda ya faɗa wa Muktar cewa zai je Najeriya gurin iyaye na ya nemi aure na a can. Hakan kuwa aka yi. Bayan Muktar ya samu hutu daga wurin aiki, ya wuce Najeriya ya warwarewa ya yi abin da ya kawo shi ƙasan. Ta yi ta murna tana saka albarka, ya ce za su tafi da abokan shi guda biyu su yi gaisuwar iyaye. In ya so bayan sati 2 sai a kai kayan aure. Ya dira a gidan mariƙin shi na Zaria, kwanansa ɗaya suka rankaya zuwa Jama'are. Da kwatance suka cimma guri, kasantuwar gidan ba ɓoyayye ba ne. An shirya komai na taryar baƙi, kasantuwar an san da zuwansu. Komai ya kwance wa Muktar ganin su Abdullahi idan ba zai manta ba. Abdullahi da sauran mutanen da yake gani yanzu a gabansa su ne suka zo ƙauyensu na Tsandauri lokacin da yaya ta kori Hassu. Shin me ke faruwa da shi ne? Kar dai a ce ‘yar uwan Hassun ne zai aura. Ahmad ya zungure shi ganin yadda ya shiru daidai lokacin da Baba Aminu ya gyaran murya tare da yin sallama. Gaba ɗaya sai ya ƙara tsinkewa a ransa yana faɗin, wannan ai shi ne na yi ta godo da shi ya bani lambarsa ko ta waninsa, amma fafur yaƙi. Suna haɗa ido da shi sai Muktar ya sadda kai ƙasa a yayin da Baba Aminu ya ƙura masa ido, zuwa can kuma ya yi ajiyar zuciya yana faɗin, lalle gaskiyar Bahaushe da ya ce turren gini turren zane. Wannan ba Muktar ba ne tsohon mijin Hasu, ɗan wancan ƙauyen, tunamin sunan garin? Ya juya yana kallon Abdullahi da yake sake-sake, mamaki duk ya cika shi, zufa ta shiga kwararowa Muktar, a ransa yake faɗin, me ke bibiya ta ne haka? Da ƙarfin hali ya buɗe baki zai yi magana kenan, amma Baba Abdullahi ya katse shi da faɗin, ya aka yi haka? Ko da yake ina fatan ka nemi amincewar mahaifiyarka, ta shirya zama da Hasu a karo na biyu? Gaban Muktar ya yi munguwan faɗuwa, amma sai ya yi ƙarfin hali sadda kansa ƙasa yana faɗin, afuwan baba, ban fahimci inda zancen ka ya dosa ba. Ya ce, ba kai ba ne muka haɗu da muka je neman Hasu har ka nuna mana kanka a matsayin tsohon mijinta, mahaifiyarka ta raba ku ko? Ya ce, e tabbas ni ne. Ya ce, yauwa, a baya kun ƙita saboda wani dalili naku, yanzu kuma kun dawo? Muktar ya haɗiye miyau da ƙyar, zuwa yanzu dai ya gane Hassun da Hafsat mutum ɗaya ce. To amma me yasa za ta ɓoye masa? Akan wani dalili? Ya shiru yana kallon fuskarta ta da da ta yanzu mai zane raɗa-raɗa, shi da bai santa da zane ba, amma ya aka yi haka? Anya kuwa Hafsat ta gane shi ɗin Muktar ɗinta ne? Kai, anya da ƙyar ne in ta gane shi. Nan da nan ya shiga cikin ruɗani. Ahmad ya zungure shi ganin ɗakin ya yi shiru, kuma shi ne suke jira, ya ɗan yi ƙarfin hali yana faɗin, wallahi ko a baya ban ƙi Hassu ba, kuma na faɗa muku tun ranar da kuka zo mahaifiya ta ce ke da matsalar. To jama'a masu sauraron mu, ana da raga dare yayi. Domin jin iyayen Hafsat za su ƙara bashi Hafsat a karo na biyu ko a'a, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umaci da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Abdullahi Wada. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.